اللهم ثبت لساني واهدني واهدني. اللهم ثبت لساني واهدني واهدني. اللهم ثبت لساني واهدني واهدني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 24 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan biyar, shekara ta 2025. Muna cikin Alfiyatut Tauhid ta babban malami a Sheikh Al'allama Muhammad al-Ethiopi. Sannan yau za mu tashi alfasal tasi'a ashara, fasali na 19, fi bayanin imani bin rusuli. Zai mana bayanin imani da jakadu ne, imani da annabawan Allah, imani da jakadun Allah. Yana jero mana rukune ne na addinin musulunci, rukune na imani, rukune na imani, ba rukune na addinin musulunci ba. Arkanul imani as-sitt, guda shida, su malamin yake ta jero mana, wanda wajibi ne mutum sai ya yi imani da su baki ɗaya. Shine za mu dora. Mun yi ainihin wato mun gama bayani akan al-imanu bil kutubu ko da littattafai wanda aka saukar. Yanzu fi bayanil imani bir rusuli, zai mana bayanin imani da jakadu. Min jumlatil arkan lil imani imanuna bi rusulid dayyani wal anbiya safwata khalqillahi qad arshadul ibada lil ilahi, fayajibu al iman bil ijmali وما أتى التفصيل في الإنزال، نؤمن بالتفصيل. ثم من كفر ببعضهم فالكفر بالجميع قر. نبوة سابقة الرسالة كلتاهما لا كسب بل بالهبة. كل رسول قل نبي وهم بربهم جل وعز عالم، أعدلهم طريقة وأكملوا خلقا وأصدق لما قد نقلوا، أصبرهم في شدة وأزهدوا في زهرة الدنيا ونعم المزهد. وبعضهم أوتي ملكا فلقد ثبت في الجود وزهد والرشد. أجرى الإله لهم الآيات معجزة تهدي إلى الخيرات، ثم انقضت بموتهم سوى الذي أوتيه النبي ذو العرف الشظي، معجزة باقية طول الهدى طول المدى، يهدي به الله جميع السعداء. قد مضت القرون منذ نزلا فلم يجع بمثله من حاول، ولو يكون الجن والإنس غدوا ظهير بعضهم لبعض ما اهتدوا لمثله، فالله حقا رفعه وكل من عارضه قد وضعه. Ya hada karatun gaba ɗaya. Malam ya ce imanuna bi rusulid dayyani, shi zaka fara ɗaukowa dan shine mubtada din. Shi kuma min jumlatul arkan lil imani shine khabarun din, shine labari din. Imanuna bi rusulid dayyani, imanin mu da jakadun Ubangiji mai ƙarfi, ko kuma ubangijin da ake ainihin wato yake yin hukunci ranar alkiyama. Addayyan yana da ma'ana guda biyu. Yana da ma'ana al-qahhar, an gane, mai rinjaye, mai tirsasa, ina fata an gane, mai tirsasawa, mai fin ƙarfin kowa. Yana zuwa da ma'ana addayyanu, mai yin hukunci ranar alkiyama. To imani na imanin mu bi rusulid dayyani, da jakadun Ubangiji wanda mai yin hukunci ranar alkiyama, mai ƙarfi, wanda ya fi ƙarfin kowa. Min jumlatul arkani, yana daga jumla ta rukunai lil imanin na imani, yana daga jumlar rukunai na imani yin imani da jakadun Ubangiji. Wal anbiya, kaga annabawa, safota khalqillahi, su ne fa zababbun halittar Allah. Duk halittar da Allah ya, annabawa zababbu ne a wajensa, su ne zababbunsa. Kada arshadul ibada lil ilahi, su ne wanda suke shiryantar da bayi zuwa Ubangiji. Don haka fa yajibul imani, yasa ya zo da fa, ai faɗin nan. Don haka fa yajibul imani bil ijmali, don haka Wajibi ne a imani da su a dunkule. Waɗanda Allah ya bayanin su a dunkule, Allah ya bayanin annabawa a dunkule, to wajibi ne a imani da ainihin wato a yi imani da annabawa a dunkule. Wa ma atattafasilu fil inzali, haka na wajibi ne a yi imani da annabawa kuma tafasilan filla filla, an gane, kamar yadda suka zo fil inzali a cikin Alqur'ani saukakke, kamar yadda suka zo. Akwai wanda Allah ya bayanin su a cikin Alqur'ani filla filla guda 25, wajibi ne a san su filla filla ɗin nan, a kuma imani da su. Allah ya bayanin annabawa a imani da su a dunkule, an gane ko, kamar yadda ya ce imani bi rasulullah, an gane, imani da jakadun Allah. To kalma ai imani da jakadun Allah a dunkule, a imani da su. Waɗanda ya ce a imani da su tafasilan filla filla, a imani da su. Nomini bit tafasili, mu dai mun yi imani da, an gane, imani da annabawa filla filla, mun yi imani da wannan. Summa man kafara, sannan duk wanda ya kafirce bi ba'dihim, da wani ɓangare na annabawa, fal kufru bil jami'i qar, ai lallai kafirci da gaba ɗayan su ma ya tabbata. Duk mutumin da ya kafirce wa ɗaya daga cikin annabawa, an gane, to ya kafirce wa gaba ɗayan annabawa, gaba ɗayan annabawa ya kafirce musu. Nubuwatun sabiqatun risala, sannan mu yi imani da cewa annabtaka ita ce nubuwa, sabiqatun risala, ita take riga zuwa kafin jakadanci. Farko sai Allah ya fara aiko, sai ya fara bawa Allah bawan Allah, sai ya fara bawa annabin Allah nubuwa tukun, an ce shi annabi ne tukun. Daga baya kuma sai a saukan mar da risala, ce je ci gaba da ainihin kira zuwa ga Allah. An gane da kyau ko? Sai ya fara zama annabi sannan zai zama rasulu. An gane, shine ma'ana. Kiltahuma, amma fa duk biyun, shine nubuwatun din da risala din, la kasaba, ba a tsorortarta, bal bil hiba, a baiwa ce ta Allah. Allah ne yake zabar wanda ya ga dama da cikin bayinsa ya bayar, amma la kasaba, babu ainihin nema. Duk kokarinka, duk neman ka, duk fafutukarka, Allah baya baka annabtaka. An gane, ba a samun annabtaka ta hanyar nema, ta hanyar biyayya, ta hanyar ibada. Ba a samun ainihin risala ta hanyar tsururta, an gane, ta hanyar ƙoƙari ba a samu. Allah ne yake ba wanda ya ga dama. Annan raddi aka ba mu ainihin wato falsafawa, philosophers. Su sun ce annabtaka ana samun ta ta hanyar ƙoƙari ne, ta hanyar biyayya, irin su Buddhism, an gane, Buddhism, an gane, irin masu bauta a India kenan, da philosophers. Su sun ce duk za a iya neman annabtaka ta hanyar ƙoƙari da jajirce. Ne ga mutum ya yi shekara guda, an gane, yana tsaye yana ibada, wai don azabar ya zama annabi. Ina fata an gane. Sun ce su ana iya samun annabtaka ta hanyar ibada, da raddi aka ba su a nan. La kasaba, ba a samun annabtaka, nubuwa ko risala ta hanyar ƙoƙari da nema. A'a, bal bil hiba, ana samun ta ne da mai da kyautar Allah, baiwa ce ta Allah. Kullu rasulin, duk wani jakadan Allah, qul, ka ce, nabiyun, sai da ya fara zama annabi. An gane, duk wani jakada kafin ya zama rasuli sai ya fara zama nabiyun. An gane, sai da aka fara aiko mala'ika Jibrilu, aka ce da sayyidina Rasulullah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, to ya zama annabi. To daga nan sai da aka wajen shekara 4 zuwa 5 ma kafin a saukar da risala. Sannan aka saukar da risala, ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil. Na fata an gane. To nubuwa take fara zuwa, sannan sai risala. Allah ya fara zaɓin ka, ya ce kai annabinsa ne. Sannan daga baya sai kuma kirawo ka, ya baka saƙon, ya ce ka je ka kirawo al'umma, kira zuwa al'umma. Kuma wannan daga nan risala take farawa. Sai yasa ya ce wa hum bi rabbihim, su, an gane, a alamu bi rabbihim, shi zaka ɗauko. An gane, wahum, su, a alamu bi rabbihim, sun fi kowa sanin Ubangiji. Annabawa su ne mataki na farko, an gane ko, su ne daga cikin bayin Allah na farko wanda suka fi kowa sanin Allah. An gane, sun fi kowa sanin sunayensa, sanin sufofinsa. An gane da kyau ko, sun fi kowa sanin Allah. Adaluhum tariqatan, sannan annabawa su ne wanda hanyarsu take madaidaiciya, hanyarsu ta fi kowace hanya daidaita. Wa akmalu, kuma su ne mafi cika. Annabawa su ne mafi cikar khuluqan, halaye. Duk wani wanda yake ɗabi'a kyakkyawa, annabawa daman da Allah ya aiko su yana zaɓar su ya ba su mafi cikar ɗabi'a. Duk wata ɗabi'a da ka sani, annabawa Allah yana ba su mafi cikar ɗabi'a.
Duk halittar Allah, annabawa sun fi su cikakkun halaye. Wa asdaqu lima qad naqalu, kuma sun fi kowa gaskiya, sun fi mutane gaskiya wajen abin da suka ciro. Haka Allah yake musu wannan ɗabi'ar. Asbaruhum fi shiddatin, sun fi kowa haƙuri wajen tsanani. Yayin da aka shiga tsanani, aka shiga ƙuntata, ta kowace irin ƙuntata, ta kowane ɓangaren ƙuntata, annabawa sun fi kowa haƙuri, sun fi mutane haƙuri wajen juriya kan wannan. Wa azhadu, kuma annabawa sun fi kowa gudun duniya. Wa azhadu fi zaharatid duniya, annabawa sun fi kowa gudun duniya, kawar duniya sun fi kowa gudunta. An gane, sabon annabi suna cewa kana rasulullahi azhadan nasi, annabi ya fi kowa gudun duniya. In ga karanta littattafai da dama na hadisan annabi, sun yi babun zuhudu, babun gudun duniyar annabi sallallahu alaihi wasallama. To ba annabi ba, har annabawan gaba ɗaya sun fi kowa gudun duniya. Wani malama ba adu ya ce kai madalla da gudun duniya, madalla da gudun duniya, domin gudun duniya ɗabi'a ce mai kyau da annabawa suka ɗabi'antu da ita kuma suka ɗora al'umma a kai. Wa ba'dhum, kai wasu daga cikin annabawan, utiya mulkan, an bashi mulki ma, mulkin duk duniya aka bashi. An gane, Annabi Sulaiman kenan. Falaqad sabata, kuma duk da an bashi wannan mulkin na duk duniya, ya tabbata fil judi, wajen kyauta, wa zuhudin, da gudun duniya, war rashad, da shari'a. Mafi yawa duk wanda Allah ya ba shugabanci, sai ka same shi ba shi da kyauta, sai ka same shi ba shi da gudun duniya. An gane, sai ka same shi batacce ne, ba shiryayye ba ne. An gane, shi mulki yana sa mutum ya kangare, yana lalata mutum ne. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata aliha azilla. Haka al'adar duk sarakuna suke. Amma shi wannan gashi annabin Allah, sai Allah ya bashi shugabanci dan a gwada musu, a gwada wa duniya yadda shugabanci yake. Shugabanci ba lalata mutum, sai dai ka lalata kanka. An gane, gashi Allah ya bashi mulki na duk duniya, dan ba wanda Allah ya bashi mulki irin mulkin zama a duk duniya babu, ko annaba Allah bai ba ba. Amma kuma sabata, ya tabbata fil judin, wajen alheri, wajen kyauta, wa zuhudin, ga kuma gudun duniya, tare da cewa shine sarkin da yafi kowa sarki a duk duniya, ba sarkin da aka bashi mallakar duk duniya, dan ya mallaki mutum da aljanne, ya shugabanci mutum da aljanne. Kai goyi da ka shugabanci mutane kuma ariyar ku, garin ku, an gane, iya Kano kawai, iya Najeriya kawai, ko ba haka ba ne ko? Eh, amma ba inda ka shugabanci duk duniya. Ko yanzu akwai wanda suke shugabantar duk duniya? Dama dama ce America ko suna ƙoƙarin su gwada wai su sufafawa ne ko yanzu ko? Amma duk da haka wani suna bin su, ai ba su rankwafu ba, wasu ba su rankwafu ba, ko kuwa? Amma a ce kowa ya rankwafo, shine kai shugabanci. Sabata malam, ya tabbata fil judi, an gane, wajen kyauta, wa zuhudin, da gudun duniya, war rashad, shugabancin nan, mulkin nan na duk duniya bai hana shi alheri ba, bai hana shi gudun duniya ba, shine ma'ana. Dan Allah ana ganewa, bai kuma batar da shi ba, ya zama me? Ya zama batacce, saboda shi mulki, balantana a ce na duk duniya, zai iya haifan ma da bata. Ajaral ilahu lahum ayati, Allah ya gudanar da ayoyi, alamomi na annabtaka a hannunsu su annabawa. Kuma wajibi ne ka yadda da wannan mu'jizar ta su. Allah ya gudanar da ayoyi, shine alamomi na cewa su annabawa ne. Ina fata an gane, a hannunsu. Mu'jizatan, ya zama mu'jiza ce. Aya alama kenan, in an ce ayatan, alamomi na annabtaka, su ake kira kuma da mu'jizatan, mu'jiza ce tahdi, wadda wannan mu'jizar tana shiryantarwa ne ila alkhairati, zuwa alkhairai. Allah ya ba wa annabawa mu'jizoji da yawa da yawa, wanda wannan mu'jizar tana zama sababi ne na shiryar bayi. Summan qadat bi mautihim, sannan annabawan da suka gabata, malam, duk sun mutu. An gane, duk mu'jizojinsu ta kare bi mautihim, da mutuwarsu. Allah da ya ba wa annabawa da suka gabata, an gane, mafi yawa daga cikinsu Allah ya ba su mu'jizoji, amma mu'jizojin nan in qabat, sun kare bi mautihim, da mutuwarsu. Su wallazi utiyahu nabiyyu, sai abin da aka ba annabinmu. Mu'jizar da aka ba annabi ba ta kare ba, har yau tana nan. Su duk mu'jizar da aka ba su hissi ce, wacce ido zai gani ne, wacce ido zai iya tabawa ne. Shi ko annabi mu'jizar da aka ba sai aka ba shi mu'jiza ma'anawi da take da alaka da ƙwaƙwalwa. Ina fata an gane, da take da alaka da fahimta da kaifin basira. Mu'jizar sa ma'anawi ce, sai sa har yanzu tana nan. Duk wata mu'jiza ta wani annabi ta kare, yana mutuwa mu'jizar ta kare, tashin matattu ne.
An gane, raya matattu ne, ina fata an gane. A'a, dukan ruwa ne ko aka doki ruwa, ruwa ya sandare ya zama kwalta. An gane, a'a, sanda ne, sandan zai saka malam maciji ya bayyana ko, amma duk ta kare, yana mutuwa sandan nan ina yake? Babu shi. An gane, amma illal ladhi suwallazi, sai wanda utiyahu nabiyyu, sai mu'jizar da aka bawa annabinmu. An gane, zul arfi shazi, ma abocin kanshi, al arfi ashazi duk ma nasu ɗaya. An gane, saboda ainihin tatamimul baiti sai yasa can ya ce su wallazi, ba lazi ba ne, to ya kare can ma da zi, sai yasa amma ala arafi. An gane, shine gashi can, an gane, shaza la arafi ko shaza la arafi, wani littafi ne nan na sarfa, yana da kyan gaske, na babban malami alhamalawi, yana da kyan gaske, sunansa shaza la arafi, ai ma'ana turare mai kanshi, shine shaza la arafi. Wai sai wanda aka bawa, sai annabinmu da aka bashi mu'jiza mai kanshi, malam mai tashin kanshi, ko kuma shi annabin mai kanshi, duk siffa ce, duk za ta iya zama siffa ta alqur'ani ko siffa ta annabin. Dan annabi duk layin da ya shige ana gane ya shige, kuma ba turare yake sa ba, kuma tare da yana da yawan sa turaren. An gane, dan annabi ya fi kowa sa turare, tare da cewa baya ɗoyi baya wari, shi kai gumunsa ma kanshi yake. In musulmin zuwa take malam ina bacci su rinka matsar gumunsa, ya farka ya ce lafiya, ta ce ya rasulullah tira gumunka kanshi yake. Shi kuma duk ɗan adam gumi ne yake sa kawari da ɗoyi. To amma duk da haka kuma annabi yana sa turare. An gane, amma turarensa ya bambanta kuma da turaren normal irin na ɗabi'a. Sun ce duk inda shi ana gane wannan ƙanshin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Mu'jizatun shine kadai aka ba wa mu'jiza baqiyatun wanzajiya. An gane, tana nan ɗorarriya wanzajiya ɗulala mada, tsawon zamani, sai dab da tashin alkiyama za a nemi alƙur'ani a rasa. Dan minhu ba da wa ilaihi yarji'u. Mun yi karatun ko a cikin kutubu, a cikin imani da littafan Allah. Alƙur'ani daga wajen Allah yake, zance ne na Allah, kuma zai koma wajensa. Nan gaba za a yi tafiya ta daga nan ta yada ainihin kafar, ta yada kan wani, tafiya ta shekaru ana son ga alƙur'ani a rubuce babu. Na ƙirshen ma an ce zai tafi, duk babu. Ƙarshen duniya kenan. Daga nan da aka ce an nemi alƙur'ani a rasa, kai ka san ba alkhairi. Eh, kai ka san ba alheri a doron ƙasar gaba ɗaya. Sai sa yanzu mai ta gode Allah, har yanzu da alheri a duniya, alheri mai yawan gaske ma kuwa. Ga Qur'anin mu ɗauka makaranta, ga hina a ƙirjin bayin Allah mu'mine malam da yawa. A da alheri har yanzu sai dai kurin ƙasa yake ta tayi kullum kullum aka wayi gari sai alheri ya ƙasa Allah. Kullum aka wayi gari sai kaga sharri ne yake ƙara bayyana, alheri yana ƙara buya, yana ƙara buya. Dulul mada tana nan tsawon shekaru, tsawon zamani. Yahdi bihi Allahu, tana nan Allah yana shiryantarwa da sababin alqur'ani jami'a su'ada, gaba ɗayan wannan da Allah ya wa arziki, arziki na lahira. Allahumma ja'alna min as-su'ada'i. To jami'u su'ada, duk wanda kaga ya shirye da alqur'ani sa'idi ne. An gane, shine ma'ana yahdi bihi Allahu jami'a su'ada. Alqur'ani yana nan har yanzu, Allah yana shiryantar da gaba ɗayan masu rabo na lahira, masu arziki na lahira. An gane, alqur'ani yana shiryantar da su. Allahumma ja'alna minal su'adai. Qad madatil quruni, kai shekaru da yawa sun shige, munzu nazala, tun da aka saukar da shi, tun da ya sauka. Falam yaji bi mislihi man hawala, duk wanda ya ƙoƙarin ya zo da kwatankwacin alqur'ani har yanzu bai zo da shi ba. Yau shekara akalla 1400, an gane, da 44 muke. Wannan bayan hijira ne, ba bayan saukar da shi ba, ba wai da shida, ba wai bayan saukar da shi ba ne, bayan hijira ake nufi. In bayan saukar da shi ne ka ƙara shekara 10, ko ba haka ba ne? Sai ka ƙara wata shekara 10 din ko 13, sai ka ƙara 13 a kai, tunda bayan hijira aka ce. In mun ce 1446 bayan hijira ake cewa, kafin hijira aka saukar da alƙur'ani. Kaga wajen shekara 1400 da wajen 50 za a ce, ko fin 50 ma. Ina fata ana ganewa da kyau. Har yanzu, har yanzu yana nan. Falam yaji bi mislihi man hawala. Wannan hawala din ta tamim, ai man hawala kawai. Wannan alif din lil idlaqi ne, saboda baiti ne, can ya ce munzu nazala, can ma ya zama mai hawala. Duk wanda ya fafutuka yake ta ƙoƙarin ya zo da kwatankwacin sa, har yanzu an gaza. Walau yakunu aljinnu wal insu gadau, kai da a ce da mutane da aljanu za su zamo zahira ba'dihim li ba'd, shashi yana dafawa shashi, ma ɗau ba za su taɓa shiryantuwa ba wajen zuwa da irin alƙur'ani ba mutum da ba. An gane ko? A'a, gaba ɗayan kuma da masu ƙwaƙwalwar ku da masu basirar ku da daƙiƙan ku, an gane, da yawa ku bayan ku duk ku tattaru ma, In ji Ubangiji subhanahu wataala. An gane, kowa ya kawo shawara, kowa ya dafa, an gane, da tunaninsa da kwakwalwarsa akan a zo da irin misalin Alqur'ani. Kai, ba mutane ba, har da aljanin a gayyata, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Yace ma ta ɗau, ba za su taɓa zuwa da irin Alqur'ani ba. Limislihi, ai ma'ana ma ta ɗau limislihi, wala ba za su taɓa shiryantuwa ba su zo da irin kwatankwacin Alqur'ani. Wallahu haqqan rafa'ahu, lallai Ubangiji shi kaɗai ne daga Alqur'ani. Wa kullu man aradahu, duk wanda ya ce sai ya zo da irin Alqur'ani sak da sak irin sa, kada wada'a, Allah ya kaskanta shi, Allah ya wulaƙanta shi. Sai kaga Allah ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi har yau har gobe. A zamanin Annabi akwai Larabawa fusaho na ƙarshe, sun yi ƙoƙarin su zo da irin Alƙur'ani, amma ina, suna gama ma mutanensu da suka zo da shi din, suka tara su, suka ɗan karanta musu, sai da suka ce kar ku fita ku faɗa. Kuma gugaggun Larabawa maza maza, an gane da kyau ko, amma da suka zo sai da suka karanta suka ce kar ku yadda ku fita, kar ku yadda a fita da wannan kalmar a ce wai mun kwaikwayi Qur'ani. Na rantsa da Allah haka suka ce, kar ku yadda ku fita a kwatanta Alqur'ani. Lokacin da ainihin kabilar, an gane, Bani Salimin, Bani Salabata suka zo, ainihin wato aka je aka yake su, aka yi sariya, aka yaƙo su, shugabanninsu suka danno a guje suka zo, su ne farkon, su ne sababin waɗanda aka saukar da, an gane ko, eh, an innal ladzina ne yunadunaka ko, innal ladzina ko, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna. An kamo maza 11 daga cikin su, aka kamo mata 11, aka kamo ƙananan yara guda 30. Da aka zo, Annabi ya ce a kai su gidan Ramlatu bintul Harisi, wani gida ne ƙato na wata baiwa Allah ne ake saukar baki, nan ake kulle wanda ake tunanin a kulle. Aka tsare su, sai ga su a guje shugabanninsu suna zuwa, su ne ta bayan gidan Annabi suka ringa ya Muhammad, ya Muhammad. Shine Allah ya ladabtar da su. Annabi ya fito za a yi masallaci, suka tare shi, ya Muhammad, ya musu banza, ya shiga masallaci. Yana shiga a gama sallah, suka shiga masallacin, mun zo ne akan yaranmu, muna da wanda zai jawabi akai. Suka aka ce ina Udarid bin Hajibin, Udarid bin Hajibin, miƙe ya jawabi. Yayi larabci, yayi larabci, ya huɗu ba. Bayan ya gama, Annabi ya ce ni ma ina da hadibi, an gane, ina Qais bin Thabit Shammas bin Shammas, miƙe ka ba su raddi. Shi ma yayi larabci, yayi larabci. Suka ce suna da mawaki, wai sun ɗauka su kawai, ana gane ko, addinin da Annabi ya zo da shi su ma za su iya ƙure Annabi, za su iya ƙure fasaha Annabi. Suna da fasihi mai iya jawabi, mai iya magana, suna da mawaƙi mai iya waƙa, Zabaraka ne kenan bin Badarin. Suka ce shi ma ya tashi ya yi waƙa, ya yi waƙa. Annabi ya ce ina Hassan bin Sabitin? Ba fa shi Annabi ne ya ba da raddi ba fa, an gane, ina da waɗanda sun linka su iya zancen, iya jawabin. Ina Hassan bin Sabit? Hassan bin Sabit ya tashi ya miƙe, shi ma ya rera waƙa, ya rera waƙa. An gane, Aqra bin Habithin yana ɗaya daga cikin shugabanninsu, ya ce lallai, an gane, hadibinka ya fi hadibin mu iya magana, lallai mawaƙinka ya fi mawaƙin mu iya magana, kai zantuttukan kuma sun fi namu garɗi da daɗi. Kafin ma su ji karatun Alƙur'ani, kafin ma su ji karatun ne suka ba mu da suka musulunta, an goya su a fasaha. A fasahan nan ba karatun Qur'ani aka yi musu ba. Da Allah ana ganewa, wani ne daga cikin sabon Annabi kawai da suke takama da wanda ya iya zance, Annabi yana da wanda ya linka nasu. Da suke takama da wanda ya iya waƙa, Annabi yana da wanda ya linka su. Dan Allah ana ganewa, kafin Annabi, inda Annabi ne ya buɗe baki ya magana ma an gama, ballantana ya je Qur'ani. Amma da kansu suka ce kai, anna aswatakum ahla min aswatina, kawai ba Qur'ani ba, kalaman ku kawai ya fi namu gardi, saboda mun musulunta su kenan. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar, aka ladabtar da su. An gane, aka ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna. Duk wanda suke kiranka ta bayan gari, ta bayan katanga, an gane, mafi yawan su mahaukata ne, daƙiƙai ne, jahilai ne, haka Allah ya ce. Amma yanzu ne wani wai a yanzu bayan musulunci ya dahu, an daɗe da shi, wani ya ce ya Muhammadu, wai ya ce ka kula da ni, wai ya waƙi Annabi. Wallahi na ji sun yi zafi akan sama, sun kafirta shi a mahallin yabo. Wawaye ne suka ce ya Muhammad ko wawaye ne kenan za su ce ya Muhammad, amma ba kai ne hankali ba. Kuma Allah ya ce da su wawaye ne, aksaruhum la yaqiluna, saboda sun ce ya Muhammad. Ba a ce ya Muhammad, ya Rasulullah. Shine ladabi, shine ladabtarwa.
Ko yanzu malam kawai ka je wajen gwamnan mu ka je Abba Kabir, wala duka zaka ci. Na nan da Allah sai fa kana rangwa balawi, kana lallausa magana, kana yi wa ya excellency, ko kana lallausa magana ya mai girma, ko kana rangwafar da kai. Annabi zaka ce ya Muhammad, kuma ya mahalli na yabo, wai yabo yake nan, wai ka kula da ni a cikin masoya, kasa da ni tun ka fita daga cikin masoya, saboda kai daƙiƙi ne, jahili ne kai. Na rantse da Allah tun ya fita wallahi yan ya tubar wa Allah kawai malam. An gane, wai a matsayin kuma wai yabo ake, ka je kawai wanda kake yabo, a Ado Bayero, sannu Ado Bayero, daka ka za su yi wallahi. Ba girmamawa, ba mutuntawa. Ka ji ladabtar da waɗanda suka ce ya Muhammadu akai, dan haka kuskure ne. Sai dai ka ce ya Rasulullahi, ya Nabi Allah, ya ayyuhal muzammil, ko ya ayyuhal mudassir. Haka fa Allah ya ce, bai taɓa cewa da annabi ya Muhammadu ba. Jama'a ana gane karatun? Malam ya ce wala anbiya, bari mu dan duba sharhin kaɗan. Kun ga annabawa safawatu khalqillahi, su ne zaɓaɓɓu daga cikin halittar Allah, domin qad arshadul ibada lil ilahi, domin su suke shirantar da bayi zuwa dinin lahi, addinin Allah. Dan haka fa yajibul imanu, wajibi ne a yi imani biman zukiru, shine bil ijmali, biman zukiru, da waɗanda aka ambata ala wajhil ijmali, a dunkule. Kawai Allah ya ce na aiko da annabawa, haka Allah ya ce, bai faɗi sunayensu ba. To wajibi ne kai imani da waɗannan annabawan da Allah ya ce ya aiko a dunkule, min gairi tafsilin, ba tare da kai bi su filla filla ba. Wa ma atat tafsilu, kuma wajibi ne waɗanda tafsilu asma'ihim, an yi bayanin sunayensu, fil inzali, aya cikin alqur'anil munazzil ala nabiyyi, a cikin alqur'anin da aka saukarwa annabi, wa kaza fi ma sahha min hadisihi, haka na abin da ya inganta daga bakin annabi, daga hadisan annabi, numinu bihim, wajibi ne a imani da su. Mun yi imani da su tafasilan filla filla, guda 25 ne a cikin alqur'ani, duk Allah ya ambace su. Summa ba'da, sannan bayan kayi imani da su ijmalan wa tafsilan, to faman kafara bi ba'dihim, wanda ya kafirce wa ba'dur rusuli, wasu daga cikin annabawa, fal kufru bil jami'i qarra, ai man kafara bi ba'dil anbiya'i, wanda ya kafirce wa wasu daga cikin annabawa, faqad kafara bi kullihim, ya kafirce wa gaba ɗayan annabawa mala. Domin kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ne, innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi, kaji ba, wanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa annabawan Allah, wa yuriduna an yufarriqu, suna son su raba, su bambanta, bainallahi wa rusulihi, tsakanin Allah da manzansa. Wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'din, wannan rabawa ne, an raba. Suna cewa mun yi imani da wasu daga cikin annabawa, wa nakfuru bi ba'din, mun yi kafircewa wasu daga cikin annabawa. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna so su riƙe wannan ta zama wata hanya ce wai, an gane, ta biyayya, ta bin Allah. Ulaika, Allah ya ce waɗannan humul kafiruna, su ne kafirai haƙƙan, kaji hadda haƙƙan ma, gangariyan kafirai ne malam, su ne haƙiƙanin kafirai. Duk wanda ya imani da ƙwaya ɗaya kace baka imani da shi, duk ka imani da shawarar gaba ɗaya, kafiri ne gangariya. Haka Allah ya ce. Kuma wa atadna lil kafirina azaban muhina, su kuma ga azaba mai taulakantarwa, ta kaskance mutane ne ta ga kafirai. A wata rana yana cewa amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, annabin Allah ya yi imani da abin da muka saukan masa. Wal mu'minuna, mu'mine ma sun yi imani da abin da muka saukarwa annabin Allah. Kai kullun da mu'mine da annabawa ɗin nan sun yi imani, amana billahi, sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi. Kaji ba, arkanul imanin nan ne ai aka jero mana sunan. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambancewa, ba ma rabawa tsakanin mutum ɗaya daga cikin annabawa, mu ce mun yadda da wani, ba mu yadda da wani ba. Malam ya ce nubuwatin sabiqatur risala, ayya ne yana nufin annan nubuwa, kaga annabtaka, ta taqaddamu, ita take gabata, ala risala, kafin a ba mutum risala, kama ta bayyana, kamar yadda ya bayyana, min halin nabi, daga halin annabi, domin bakar nabbahu Allah ta'ala, Allah ya fara ambatansa da annabi ne shi, bi qaulihi, da faɗin sa, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Summa ba da fataratin, ita aka fara saukarwa, aka fara sanar da shi. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya sanar da shi ya zabar shi annabi ne. Summa ba da fataratin, sannan bayan Shuɗewar lokatai, shekara 4 aka ɗauka malam. An gane? Arsalahu Allah ta'ala, sannan Allah ya aiko shi, wa amarahu bil inzari, ya umarce shi da inzar. To kuma nan sai aka bashi kuma rasulu. Ai kuna ganewa kenan. Farko nabiyun, sai rasulu. Sai sa duk wani rasulu nabiyun ne, amma ba za ka ce duk wani nabiyyi rasulu ba ne. Da Allah shi na ga ce laysa bil akasi, ba zai zama akasi ba. Wa amarahu bil inzari fa qala ya ayyuhal mudaffir. To nan kuma risala ce ta fara. An gane? Ya kai mai cewa lulluɓe ka da bargo, ya kai mai lulluɓa da bargo, kum miƙe, fa anzir. To an bashi risala kuma, an bashi risala. La kasaba, an gane? Kiltahuma, da annubuwa da risala, la kasaba ai laysa ta muktasibina, ba a neman su li ahadin, ga wani mutum. Ai fala yanaluhuma ahadun, ba wani mutum da yake samun su, bil kasabin, ta hanyar nema, wal ijtihadin, da zage dantse, fil ibadatin, a ibada, kama qala ba'dhum, kamar yadda wani mawaƙin shi ma ya faɗa, kamar yadda wani malamin ya faɗa, ya ce walam takun nubuwatun muktasaba walau raqa fil hayra ala Aqaba. An gane? Mai jawharatut tauhidi kenan. Yace annabtaka malam, walam takun nubuwatun muktasaba, annabtaka ba a neman ta, walau raqa fil hayra ala Aqaba, ko da ya hau kololuwar dutse dan ibada. An gane? Raddi aka bawa ainihin Buddhism da philosophers da suka yi da aƙidar cewa wai mutuƙar ka tsarkake zuciyarka, mutuƙar ka zama garau, baka sabo, banda biyayya ga Allah ba abin da kake yi, zaka yi daga ka zama annabi. Dan haka sun kirawo wasu daga cikin manya-manyan malaman su masu tsabagen ibada da annabawa, irin su Socrates, su Aristoteles, duk annabawa ne a wajen su. An gane? To ba a yi, duk inda kai da ibada ba za ka zama annaba. Bal huma bil hiba, huma bi hibatillah, Allah yana ba da su ne, an gane, da kyautar Allah, liman ya sha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, Allahu yastafi min al mala'ikati rusulan, Allah yana zaɓar jakadunsa daga cikin mala'iku, wa minan nasi, yana zaɓar jakadunsa daga cikin mutane. Inna Allaha sami'un basir. Ba zancen a ba an baka dama ka je ka ƙoƙari, ka je ka yi taba fata ka tunda ya ga dama Allah yake zaɓa. Dan haka wa kullu rasulun qul nabiyyun, ay yani kullu rasulin nabiyyun, amma wala akasa, babu akasi, ba za ka ce kullu nabiyyin rasulun ba. Ina ba da an gane. Idan ka ce duk wani rasuli nabiyyi ne, dan sai ya fara zama nabiyyi sannan zai zama rasuli. Wahum, kaga su annabawa, an gane, a alamu bi rabbihim jalla wa azza, ai annar rusula, kaga annabawa, a alamun nasi, su suka fi mutane sani, fi ma ya ta'allaqu billahi, da abin da yake da alaka da Allah sun fi kowa sanin Allah, min ma'rifatihim bihi, sun fi kowa sanin Allah, wa bi asma'ihi, sun fi kowa sanin sunayen Allah, wa sifatihi, sun fi kowa sanin sifofin Allah, wa ahkamihi, sun fi kowa sanin hukunce hukuncen Allah. Fala ahada, babu wani mutum, minan nasin, daga mutane, a alamu, an gane ko, billahi minhum, da yafi su sanin Allah babu, babu malam. An gane? Adaluhum ay adalun nasu dariqatan, su ne suka fi kowa daga cikin mutane bin hanya madaidaiciya. Wa akmalu khuluqan, su suka fi jama'a cikakkiyar halaye, cikakkiyar ɗabi'o'i kyawawa. Wa asdaqu, su ne asdaqun nasi, su ne mafi gaskiyar mutane, fi ma naqaluhu anillahi ta'ala, ga abin da suka ɗauko daga Allah, suka ciro daga Allah, wa ballaguhu lin nasi, suka isar da shi ga mutane, sun fi kowa gaskiya, sai sa Allah ya zaɓe su ma. Kai wa asbaruhum fi shiddatin, hum ashaddun nasi fi hali shidda, sun fi kowa tsananin haƙuri a yayin tsananin wahala da tsananin masifa da tsananin bala'i. Na gaya muku akwai wani bawan Allah da ya albalaya fi hayati khairul baraya, sunan littafin kenan, irin masifu da Allah ya jarrabi fiyayyen halitta, shine annabinmu. Duk irin bala'in da annabi ya shiga, abin da ya kawo mana ciki kenan, da irin juriya da haƙurin da annabi ya. Albalaya fi hayati khairul baraya sunan littafin kenan. Saboda mai koyi, duk wani bala'i da Allah ya jarrabe ka da shi, an gane, Allah ya jarraba annabawa da linkin irin wanda ya ainihin linkin ba linkin wanda Allah ya jarrabe ku da shi, amma suka jure suka yi haƙuri dan su gwada bayan Allah. Wa asbaru wa zahadu fi zaharati dunya, sun fi kowa gudun duniya, sun fi kowa gudun kawar duniya. An gane? Wani malama ba'du mace madalla da gudun duniya, malam malam da gudun duniya nan na annabawa. Wa ba'dhum, wasu daga cikin annabawa, utiya mulkan, bayan annabtaka an ƙara mar da shugabanci, an ƙara mar da mulki. Fa jama'a Allahu ta'ala lahu bainahuma, Allah ya haɗa mar guda biyu, ga annabtaka ga mulki. Na farko dai kamar qala Allah ta'ala fi Dauda, Annabi Dauda ma ya samu, kamar yadda Allah ya faɗa ga Annabi Dauda, wa qatala Dawud Jaluta, sai Allah ya ce wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha'u. Shi ma sarki ne, sai dai ba na duk duniya ba a lokacin, amma Allah ya haɗa ma biyu, ya haɗa ma mulki, ya haɗa ma annabtaka. Kamar yadda ya faɗa ga ɗansa Sulaimanu kenan, qala ya ce qala rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Wa hab hab hab, ka bani, rabbi ghfirli, ka gafarta min, wa habli mulkan, ka bani mulkin da baka taɓa ba wani sa ba, min ba'di, ba za ka taɓa ba wa wani irin sa ba bayana, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai yawan kyauta. Shikenan fasakharna lahu riya. Akwai wanda kaji an hore mai iska tajari kuma bi amrihi, da take tafiya da umarninsa, duk inda ya ce ta yi za ta yi fa. Ruha'an kuma mai gardi ce, mai daɗi ce, mai sauƙi ce, ba ta gigita al'umma ba ce. Har su asaba, duk inda ya nufa kurin sai dai su zo su shimfiɗa daddumansu su zauna kawai, sai iska ta ɗauke su, ba ta gaggawa ba, ba wacce za ta yi inda ka san jirgi, kaga mu jirgi aka ba mu, an gane, ba ta tafiya da su da za su zube ba, an gane, eh, su fatattake, tafiya take ruha'an kawai malam, a nitse take tafiya, haka take tafiya, je ta soke su duk inda suke so. Sannan wa shayaɗina, Allah ya hore ma shaidanu ma, ai sakharna lahu shayaɗina, mun hore ma shaidanu kulla banna'in wa gawwasin, kala kala. Akwai magina, ka san ko shaidan in zai gini, aljanu za su yi gini, sun fi mutane, su ba sa cin abinci, sai su kwana su wuni, sai shekara guda suna gini, ba hutu, ba dare ba rana. Kai ka huta, ya ka kwanta, ba ka suka ringa ba, sai su suka gina Baitul Maqdisi har sai ta ginu, har annabi ainihin Sulaimani ya mutu ba su san ya mutu ba, yana tsaye kawai a sandansa da Allah ya ba mu labari, yana cike suna gani, sauran baka ba daina za su ba kakkautawa, kawai an gan shi a tsaye ba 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 ba, ana ta yi sai da ya haɗu tsaf, kawai ya sa ga sari yana ce, kawai ya sa ga ya faɗi, sannan fa suka gane ya mutu. Bayan kuma an gama ginin masallacin, an ɗauko ginawa a rayuwarsa ba ƙarasa ba. Allah ya yi mar wannan mu'jizar malam, an gane. Wa aharina banna'in wa gawasin, akwai wanda zai ce nutsa ruwa ya ɗauko gwalagwalai in ana son a yi gini na wal, gawasin kenan, duk nutsan ka ba za ka yi aljani ba. Wa aharina, daga cikin aljanin, muqarranina fil asfari, akwai wanda Allah ya hore wa Annabi Musa, Annabi Sulaiman ya daddaure su a cikin mai sasarai, bai isa ya fita ba wallahi. A sa mar igiyoyi na ƙarfe an ɗaure shi, an ce wasu har yanzu suna nan a ɗaure, saboda ya san fita na nune wani kaɗai in ya fito malam tattaka al'umma zai shi, fatattaka gari zai ya ɗaɗɗaure su, an ce har yanzu suna ɗaɗɗaure. Haza zauna, Allah ya ce wannan ai baiwa ce da muka yi masa. Famnun, an gane, ka ba da ita yadda ka ga dama, au amsik, ko ka ki bayarwa, bi gairi hisabin. Kai wa inna lahu indana, bayan wannan ɗaukakar da muka bashi a gidan duniya ta shugabanci na duk duniya, kuma yana da lazulfa, yana da kusantuwa a gare mu, wa husna ma'abin, yana da kokoma, yana da kyakkyawar makoma. Malam ya ce falau yakunu aljinnu wal insu gadau, ai da aljanu da mutane za su zamo zahira ba'dihim li ba'din mu'ina kenan, masu taimakawa shashi da shashi, ma ta dauli mislihi, ba za su taɓa shiryantuwa zuwa da kwatankwacin Alqur'ani ba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce qul, faɗa musu, la inijtama'atil insu wal jinnu, da mutane da aljanu za su haɗu, ala an yatu bi misli hadha alqur'ani, a ce sai sun zo da misali kwatankwacin irin alqur'anin nan, la yatuna bi mislihi, ba za su taɓa zuwa da irin misalinsa ba. Kai walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, shine markade mana wannan aya ce, ko da shashi za su rinka dafawa shashi, a haɗa kai, a haɗo gaba ɗayan kuma kai da daƙiƙanku da jahilanku da masu ƙoƙarinku duk ku tattaru, ko ga ya sha aljanin ma ba za su zo da shi ba wallahi. Wallahu haqqan rafa'ahu, haƙiƙa Allah ya rafa'a qadar alqur'an alkarim, kaji ya daga daraja alqur'ani. Kana san Allah ya daga darajar ka? Lazamci karatun alqur'ani, lazamci aiwatar da abin da yake cikin alqur'ani, an gane, tilawatan malam wa amalan wa qira'atan, ka gani. Wa ala rutubatahu, Allah ya daga daraja da martaba alqur'ani. Wa kullun, ay wa kullu man aradahu, duk wanda ya ce zai kwaikwayi alqur'ani, ay arada alqur'ana, an gane, aradtuhu idza fa'altu misla fi'lihi Wa arabtu shay'a bi shay'i ay qabaltuhu bihi, shine idan ka zo ka ce zaka zo da alqur'ani kwafi da kwafi iri ɗaya, qad wada'ahu, sai kaga Allah ya kaskanta shi, azallahu Allah ta'ala, sai kaga Allah ya kaskanta shi, ya tozarta shi. To alhamdulillah mun hada shi ma wannan babi, sai idan Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa sai mu shiga babi na gaba. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka amfana da mu da abin da muka karanta da abin da muka ji. Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka yaye mana damuwar mu. Akwai ɗan uwa an gane da bashi da lafiya, wanda ɗan uwa ne ga Sheikh Umar, shi ma jiya ya samu rashin lafiya, an kai shi asibiti, Allah ya bashi lafiya. Da shauran ƴan uwanmu muminai musulmai wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, akwai wanda suna gida da wanda suna asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Cututtuka da yake fama da su kala kala na irin wannan zamanin, Allah ka ije mana su, Allah ka kare mu. Allah, akwai munanan cututtuka da yake fama da su a irin wannan yanayi, a irin wannan rayuwa, ya Allah ka ije mana, ya Allah ka tafiyar da su, ya Allah ka kare mu. Allah, tsanani da kuncin rayuwar nan ya Ubangiji yayi yawa, Allah ka sauka mana da buɗe, Allah ka sauka mana da buɗe, Allah ka sauka mana da damuna mai albarka. Allah, masassaru da rashin lafiya na gaggawa da suke afkuwa ga al'umma, Allah ka ije mana, Allah ka ije mana, Allah ka ije mana, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Wanda ka jarraba Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. كل شيء عليم.